Hafsat Chuchu da ake zargi da kashe Nafi'u a jihar Kano ta canza salo a gaban kotu, inda yanzu haka aka buƙaci a kai ta asibitin ƙwaƙwalwa domin duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. A zaman kotu na wannan rana yau Alhamis 8 ga watan 2 na shekarar 2024, kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar Hafsat Chuchu da ake zargi da kashe Nafi'u Hafizu, wanda a zaman kotun aka karanta wa Hafsat Chuchu kunshin tuhumar da ake yi mata. A karo na farko bata ce komai ba, aka kuma karanta mata kunshin tuhumar a karo na biyu, shi ma ta shiru da bakinta ba tare da ta ce komai ba. Inda a karo na uku aka sake karanta mata kunshin waccan tuhumar, a nan ma dai Hafsat Chuchu ta shiru da bakinta kamar kurma ba tare da ta ce uffan ba. Ko da cewar kotun na buƙatar Hafsat ta yi magana kan kunshin tuhumar da aka karanta mata. Da jin wannan ne kuma mai shari'a ta wannan kotu ta ɗage wannan shari'a zuwa ɗan jimawa kaɗan kafin ci gaba da sauraron shari'ar, wanda kuma lauyan gwamnati Barista Aisha Muhammad ta nemi kotun da ta ba da dama a tafi da Hafsat Chuchu zuwa asibitin ƙwaƙwalwa domin duba lafiyarta. Domin kuwa an karanta mata kunshin tuhuma ɗaiɗai har uku a gaban kotun, ta gum da bakinta ba tare da ta ce komai ba. Yanzu haka dai kotun ta ɗage zama zuwa jim kaɗan domin ci gaba da sauraron wannan ƙara. Ana dai zargin Hafsat Chuchu da kashe Nafi'u Hafizu a jihar Kano bayan zaman tarayya da suka yi a gida ɗaya, wanda aka yi zargin ta yi amfani da wuƙa wajen hallaka shi. Ci gaba da kasancewa da mu domin jin sakamakon da zai fito daga asibiti da kuma yadda zaman kotun zai ci gaba da kasancewa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.